Shekara na 8 ban je ba. Da ya dawo sai ce min wani burodan shi bai da lafiya. Sai na ce bari in je in gaishe da burodan. Sai na ce yaro na na koyan ɗinki. Sai na ce to ina da keken ɗinki, bari in je in roki ogan yaro na in ce in dawo da keken shagon shi saboda yaron ya dinga ɗinki a gurin. To da shagon na kusa da gidan wani burodan shi bai da lafiya. Sai na ce to bari in shiga in gaishe shi. Na shiga na gaishe shi, ashe lokaci ya wuce ma har yaro na da ya tashi. To gidan na kusa da gidan maman ne. Sai na ce mishi to da ka dinga dawowa gida, gara ka dinga zuwa gidanta kana cin abinci. To yanzu lokacin bai da shi, sai take cewa ai ita ba za ta ci da ɗan da uban shi bai taimaka mata ba.
To.
Bayan tana kauye, shi ya ɗauko ta ya ce ba zai maman shi ba ta yi rayuwa a kauye ba, yana nan ya ɗauko ta ya kawo ta nan, ba abin da bai mata. Sai na ce to.
Amma ai jikanta ne.
Wallahi jikanta ne.
Ko? Ita za ta ce da
Ta ce ba za ta ci da shi ba saboda shi ya sa kanin shi kuma a makaranta, ba abin da bai makanin ba, yana dan samun abin da yake yana mata. Na ga ai to tun da shi bai da shi, kanin ya taimaka mata, ai kamar an yi ma kai ne ko yawa. Sai ta ce ba za ta yi ba. Yaro na sai ya dawo gida. Da ya dawo gida, ni kuma ina dawowa sai na ga, na ce baba ya aka yi? Sai ce mama ai na je ta ce ba za ta ban abinci ba, ni kuma na dawo su mama sun cinye abinci. Sai ce me yasa baka ci biredi ba? Ya ce mun shi bai gan biredi ba. Sai na ce to zo mu je. Muna zuwa kawai baban yana da dare. Ni zan kira shi ce don Allah ka dinga kiran mahaifiyarka ko da yana can. Sai ya ce in ce don Allah ko yaya ne ka samu ka dinga tura ma mahaifiyarka, saboda ko kana sai ce in bar magana shi yara ne, in ce ko mun yaya ne uwa uwa ce, ka dai dinga taimaka mata. Ni ba na son abin da za ka kamar ni nake hana ka yin wani abu. Yana dawa da dare sai na ga shi rabon shi da ya waya da kanin shi na manta da maman ma. Kawai sai na ga ya fara kiraye amin kirayen waya haka. Sai na ce to akwai matsala, ya je gidan maman kenan da yamma. Baba sai ya kira yaro na, zo ga kakan shi za ta yi mai magana. Da ya ba ta waya, ya ba shi waya, sai yake magana. Sai ta ce ban ganka ba. Sai ya ce ba na zo gidanki kin ce min ba ki da abinci ba, kuma kin ce ba za ki dinga ba mu abinci ba. Sai ta wayance dai a waya ka nuna dai jin su, ban ce komai ba. Sai ya ce ni kuma na dawo gida mama na ba ta nan. Sai ya ce min ina kika je? Ni kuma bakin cikin abin ya kama ni, gidan burodan shi na je gaishe shi. Sai ban ce komai ba, ne shiru na kallon shi, ina kika je? Ne dai shiru na kallon shi can, ina kika je? Ce na je wurin dan uwanka ne gaishe shi. Sai ya ce min to na ce miki ki tafi, kin ki tafiya ko? Sai na ce ba zan tafi ba. Ba za ki tafi ba? Sai na ce eh. A'a, sai na ce mishi ai ni kana koya min wayo ne, saboda iyaye ba su fi iyaye ba. Na ce duk
Maganar Jos ɗin ya amma kin tafi?
A'a, maganan Jos ɗin nake maka. Ai da ne maganan Jos sai ce mun shi bai da kuɗi. Sai na ce mishi ai kana koya mun wayo ne, iyaye ai ba su fi iyaye ba, saboda ni duk abin da zan ma iyayenka yanzu kai ka koya mun, don ni na san ba hali na ba ne. Shikenan to budan bakin shi irin nasu dama zai dan ban haƙuri ne ji sanyi. Kawai sai ya ce mun kiranye suka yi miki, kiranye suka yi miki. Sai ce kamar ya kiranye? In kiranye suka yi miki ki tafi. Sai na ce eh kiranye suka yi min. To ki wuce ki tafi. Sai na ce ba zan tafi ba, in ma da wani abu a ranka sai ka faɗa abin da yake ranka, amma ni ba zan tafi ba. Eh wancan ai tafiya kika yi ko? Sai na ce ban da wayo ne, yanzu ai na yi hankali, ba zan kuma tafi ba. Aka yi magana haka, yaro na ma na bacci ashe yana ji magana. Har gari ya waye sai muka tashi je kace kace da ɗaki yana tattara kaya, yana ce makani shi zai kwashe mai kaya kaza da kaza dai ni dai ban ci ba.
Shi ma zai miki yaji ne?
Oh to a yan ne dai yana ta cewa kan ne zai kwashe kaya ne ni da haka da shi da ido.
Maza masu yaji.
Da safe sun ce ma yaro na zo mu je ɗaki mu gyara kaya. Muna da gyare gyare, yana ta ban labari. Sai na je kwala mai kira, kawai sai gaba na ya faɗi. Sai ce fita. Da ya fita sai zo min, na ce ki tafi ko? Sai na yi shiru. To tun da na ce ki tafi ba ki tafi ba, to ki tafi, na sake ki.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Sun ce ka sake ni? Sai ce Eh.
Saki ɗaya ko?
Sai na ce to na gode, Allah saka da alkhairi.
Da ke kuka ba irin ki fashe da kuka?
Wallahi ba zan yi ba, saboda ni na san me nake facing a cikin gidan. Bai dame ni ba. Na farkon dai na yi kuka saboda eh na san saki bai da daɗi. Na yi kuka iya kuka, amma tun da ni na san abin da nake facing a cikin gida, kawai sai na ce Allah ka yi min zabi mafi alkhairi. Sai na ce mishi na gode, Allah saka da alkhairi. Sai na kira ta sista na, ta ce to kar in tafi, in zauna a gidan bar in ce mishi zan yi idda a cikin gidana. Sai yana ta ce min ba za ki tafi ba.
Ita wannan ƴar wata ki da kika kira musulma ce?
Eh. Ba za ki tafi ba? Sai na ce ba zan tafi ba, ka bani in yi idda a cikin gidana. Sai ya ce mun shi ba zai bani in idda a cikin gida ba, in tattara in tafi.
Ranar ban tafi ba, mai girki na zuba mishi ya ci. The following day ma zai fita, na ce ka ba mu kuɗin cefa ne, sake ban 200 ne ko me ya mika min. Na ce an gode, Allah saka da alkhairi. Ya sake fita, ya dawo, haka na sake girki na zuba mishi.
Kuma ya ci?
Wallahi ya ci. Na yi wanki, in ga maka da kayan shi na har hada, na yi wanki na haɗa da kayan yara na. To ku zo ku haɗa kayan kun kai ku gidan mama na, ya zata wani abu ne. Sai an na ko har hada kana da ya zo yana ta min koran kare, sai na ce mishi ƙofar gidan makullin ya jamlock din ya lalace, sai dai a sake. Kuma ni ban so in tafi, in an gan ba mutum a gida za a iya shiga ta cikin gida.
Ok, ku kaɗai ne a gidan?
Eh, gidanmu ne mu kaɗai. Sai ya ce mun ya je duba makullin. To shi ne bata gaya min ba ne da ni. Sun ce to ka yi haƙuri kawai in yi idda. Ba zan bari ba, ba zan bari ba. Da na ga irin wulakancin ma dai zai yawa, sai na tattara kayana kawai sai na bar gida.
Yaran fa?
Yaran sai tattara ka wajen mama.
Ta yi haƙuri ta amshe su.
To sai haƙuri ta amshe su. Yaran dai sai a hankali, yau da gobe, yau da gobe. To ban san sai suka koma gidan kanuwan shi.
Wa gidan yaran su koma gidan?
Kanuwan maman ta kasa riƙe su.
A'a, to ita wannan ƙanar ba ita ce take to muke test ba mai zafi ɗin nan?
Ita ba ai a long ai ta san halin yan uwan nata. Ita zo tana ban haƙuri, tana ban labarin kuma yayin labarin yan uwan da ita ta bani haƙuri, mama wa da kaza. Na ce to ni dai tsakana da ku, duk wanda ya zalunci wani Allah bi mai hakkin shi. Tana dai ban yayin sa ce kaza, irin dai maganganu dai sakankanin su ne, ba abin da ya dame ni. To sai ya aka yi, ya aka yi, dama tunda na bar gidan har yau.
Ina kika koma, Jos ko Kaduna kika tsaya?
Na je Jos ne. Eh, sai ko cokali ban cire ba ma a gidan, har yau ban ɗauki cokali a cikin gidan ba.
Saki biyu.
Saki biyu.
Baki koma ba?
Ban koma.
Tun wannan je ki tafi.
Tun da ya ce.
Har yau ɗin da muke wannan magana.
Ban koma ba.
Bai zo ya nemi biko ba?
Bai zo ba sai a'a, shi da ya kira ni muna waya sai ce mu ai ya ce zai dawo da matan shi, wai maman ta ce sai dai je wani aure, dama tuntuni aure suke so yayi.
Ba wani ɗan uwan shi?
Ni kuma na ce me ya je ya aure, ai kowa da halin shi zai zauna.
Haka mata kuke faɗa nan. Kowa da halin shi zai zauna.
Ni ya mana kowa da halin shi zai zauna, in suna ganin kamar ni akwai abin da nake ci, kowa da halin shi zai zauna, ba abin da ya dame ni. Ya ce shi kuma ba zai yi aure ba. Shi ne ke cin wai ta ce kar ya dawo da ni, sai dai ya je ya wani aure, me da me da me. Nace okay, to Allah ya mana zabi mafi alkhairi, yara kuma Allah ya raya su.
Amma tun zama da kuke babu duka, babu?
Ai ni ko na sha duka.
To ya baki labarin duka ba, me kika yi? Kin mashi rashin kunya ko?
Wannan ba magana.
A ki mashi rashin.
Ni da tsohon ciki.
Ai namiji bai dukan mace sai ta mai rashin kunya.
Wallahi da tsohon ciki ma ni dukan da na sha, an yi wani abu ma ban son dinga tuna su ne, baban Nana.
Duka ne wannan?
Wallahi duka ko akwai son da ya wani duka, ina da tsohon ciki kamar ma zan haihu. Ban ma san da na tashi na kama dambe da shi, in ga maka baban Nana, nace sai dai in mutu ko ni ko kai. Nace wannan wani irin rayuwa, in ya je can fa an ya zuga shi yana dawowa zaka kai ta miƙe ta fushi fushi, ya ta rasa menene yake damun shi, magana ka da sai dai ka ji kawai mari. Ina da tsohon ciki ya zo kawai kama duka na, haka na yi tsalle ni ma na rama.
To me kika mishi ranar?
Daga gidan maman shi ya fito wallahi.
Kin ko rabu da shi lafiya?
Lafiya lau. In ya je can, in ya dawo sai ka ga yana fushe fushe, ne ake cin shi kuma ba zai ce min kaza ba, sai ka ga ya ta fushe fushe, magana kaɗan zan yi kawai zama yana jira ne, sai ya kama duka. Rana haka yi min duka da tsohon cikin nan, na ko rama, saboda na gaji ma da dukan ne da yawa. Ranar sai na rama. Na haihu ma still ina shayar da yarinya na. Shi ma me ya faru, kawai ina zaune ko na ji mari, har yarinya na ma sai da ta waiga ta kai. Baban na ba a dai tuna.
Amma tsaya, duk abubuwan da yake faruwa na zamantakewan ku, ai ke ma ba za ki rasa laifin da kike yi.
Eh, ai ban ce ban yi laifi ba.
A ni a labarin ki ga miki.
A'a, to ni dai a yanzu ban san ni to laifi mene, ni dai nawa laifin za a iya cewa tunda ni ka gani ina son sana'a. Eh, ni zan iya cewa laifi na kenan, ina son sana'a, ni kuma an ce mun ana son abu, zan iya fita in je in siyar. Shi ma ya sani ina sana'a.
Kuma ya baki izini?
Eh, to ai tunda miji bai nan, baban Nana ya ban izini, in ana son abu zan iya fita ai in je in siya. To sai suka sa min ido, suna ganin kamar wani abu ne ko menene ni a gani a nasu zargin dai. Kuma ai na ce ni ba kai kaɗai Allah ke so ba, duk iskancin ka duk menene naka, wata rana ai Allah zai tona ma asiri. To alhamdulillah, duk abin da suke tunani baban Nana, har na gama rayuwa na da shi ba taba cewa ni ba, har sa min ido ma cikin gidan ne kaɗai ne a ga suwa suke zuwa gidan su fita. Wallahi ko yara ban bari su shiga gidana. Ina son kuna ana wance ga mama ko za ka ga yara in ma suna cikin gida da gudu, saboda bana ma so a shiga min cikin gida, balantana ma in bar wani namiji ya shigo min gida.
To nunawa dai na san laifi na kenan da zai ce an kira shi an ce na fita, kuma ina sana'a ne, dole in fita in je nema abin da zan rufa ma kaina asiri. Shi ma in na rufa ma kaina asiri ai kamar shi yayi.
Amma ai fitan ya zama dole sai kin tambaye shi ai.
Eh, ina tambaye shi.
Ko da ba already kun yi rajejeniya, ko da baya nan, idan abin sana'in ki ya kama ki fita.
Shi da kanshi ma lokaci na ce maka yana fada ƙoƙari, wallahi yana da ƙoƙari baban Nana, saboda shi da kanshi ma lokaci zai bani, zai ce min gashi in ana sa abu zan je in siya, ce min in je in siya kaza, in zo in yi sana'a.
Wato na lura matsalar da kika fuskanta ba da mijinki ba ne, daga ɓangaren gidan iyayen shi ne.
Da maman shi, yan uwan shi ba.
Lokacin da ya je gida ya dawo sai To me yasa ke to tunda kika gane cewa in kika dan sunna musu wani abu za a zauna lafiya, yasa to baki ci gaba da sunna?
Shi ne. Bari ka ji, wallahi da babun Nana ni ban san daɗin iyaye ba. Iyaye na wallahi ban bauta musu yadda na bauta ma iyayen mijina.
Allah.
Wallahi baban Nana, ni har yau ma jikina suka ga irin sai in ta tunani har gobe iyaye na ma ban jin su kamar irin yan uwan mijina, saboda ko a dangi ne ko haihuwa aka yi ko menene, wallahi dangin ni za a fara kira. Ga yan uwansu muna tare, saboda an san ni ina sha'ani, wallahi ni za a fara kira a ce mu wance ta haihu, saboda ai an san ina yi.
Amma duk abin da kike musu
Wallahi sai aka zo kuma abin da nake dama min duk wata sai na siya mata turmin zani. Wallahi baban Nana, sai tun daga nan suna kamar irin naman da ke mata ɗani.
Okay, maybe.